Alhaji Bilyaminu mai ga suna Amina na mako, ga Amina na mako nan da garin Kano, duk abokansa ne da fara wai ina Bilyaminu mai ne ba gan shi ba. PK1 ga Bilyaminu naira ne. PK ina godiya ga Amina na angon nan. To, Bilyaminu mai daga garin Kano. Bilyaminu mai. Bilyaminu mai kuke gani da garin Kano. Bilyaminu mai da garin Kano. Shi ma Aminu na ango ne. Na gode Bilyaminu mai, ya mana Kano ta kuce. Aminu Mustapha ne shi ma. Ya mana ga Amina na angon nan. PK1. PK1. Na gode PK. To, kai muke so ka nuna farin ciki. Ga wannan Mustapha. Eh mana, ga ni gare ka ango. Wannan waƙa ta ka ce, ga kanawan yaro a garin Gusau. Su wakilta yawwa. Ango nake so ya sani da kansa. Wani ma ya yi wa lantana kai da kansa ango. Ango nake so ya yi mun nuna farin ciki na musamman. Eh mana. Na gode Allah Mustapha. Ango ne da kansa nake nuna farin ciki. Ango da kansa. PK1. Aminu Nango. Biliya mai mai. Biliya mai mai da garin Kano. Muna godiya Biliya mai mai kana da matakin tare ne. Taron to. Masha Allah. Biliya mai mai muna godiya PK1. Ala baban gida. Ala baban gida ina godiya PK1. Biliya mai mai. Ala Abbas Musa. Aminu mai mai. Ala Abbas Musa muna godiya. Eh mana. Okay. Biliya mai mai muna godiya. Ala Abbas. PK1 aminansa ne. Ina masu roƙo suna zai sa ma'aikata a yanzu a wannan guri mun shirya abin da muka shirya domin ta su tsoro. An gobe muna son ya yawwa akwai abin da aka shirya. Kayan mai gida ne gaba ɗaya. Yawwa. An gore ta so Mustapha ya masa gaisuwa musamman. Masha Allah. Bayan ka ne a wannan guri domin ta Mustapha. ‘Ya'yan mai gida ne muna son ango ya taso Mustapha.
To, an ba da shawara.
Manyan mutane da suka halarci wannan guri insha Allah. Muna da nuna farin ciki insha Allah ta ne.
We are Alƙalin Salihu.
A kafan yada sabo a bare.
Wadda za a yi domin a yi entertainment ɗin baƙinmu waɗanda suka zo domin taya Mu murna aurar da waɗannan 'ya'ya namu waɗanda insha Allahu Rabbi gobe zai kankama da izinin Allah. A madadin ni kaina da kuma membobin wannan kwamiti namu, muna amfani da wannan dama mu nema kowa barka da zuwa, da fatan yadda kowa ya zo lafiya, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya mai da kowa gidan shi lafiya. Kuma muna roƙon Allah ya sama wannan aurarraki da za a yi albarka, da fata Allah Ubangiji ya ba su zuri'a ɗayyaba. Shi kuma wannan ɗan uwa namu Alhaji Hamisu Hamsto, MD Hamsto Integrated Service, muna mai fatan alkhairi kuma muna taya shi murna da Allah ya nuna mishi wannan rana da ya aurar da 'ya'yan shi da kuma 'yan uwan shi. Da fata Allah Subhanahu wata'ala ya sa ma wannan aure nasu albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhaji Hamisu Hamsto da Allah ya ba shi dama, ya ba shi iko, ya tarbiyyantar da waɗannan yara, ya ilmantar da su, har Allah ya kawo wannan lokaci da za a aure. To ba ƙaramin baiwa ba ce Allah ya yi masa kan wannan. Sai mu taya shi godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala kan wannan dama da Allah ya ba. Kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba shi lada ta ilmantarwa, ta kurtarwa, da kuma ta tarbiyyantarwa da yi zuwa ga waɗannan 'ya'ya nashi. Da fata waɗannan ayyuka da ya yi na alkhairi su zama sanadiyyar tsira gare shi gobe kiyama. Ko kuma da za a aurar barka da alkhairi, ya sa a zauna lafiya, ya haɗa hankulansu, ya sanya albarka a cikin wannan aure. Da wannan zan taƙaita saboda akwai da za su yi jawabai daban-daban. Ina fatar Allah ya tabbatar da alkhairi, duk kuma waɗanda suka zo a nan, yadda aka zo lafiya, Allah ya bai da kowa gidansa lafiya. Wannan hidima da aka yi, Allah ya sa yadda aka fara ta lafiya, a ƙare ta lafiya, ya sanya mun albarka, ya tabbatar da alkhairin shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, Allah ya babban tafin su tarbiyyantar da yara su girma a gaban shi, ya mashi arzikin aurar da su, wanda wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. So muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya samu wannan aure albarka, kamar yadda Malam Salihu, Alƙali Abubakar Salihu Zaria ya faɗa, ya ce da farkon auren da tsakiyar shi da ƙarshen shi, Allah ya sa albarka, ya sa a yi lafiya, a zauna lafiya, rayuwa ta yi mai albarka, a sa nasara bisa wannan. Muna ma dukkan baƙin da suka zo wannan wuri, musamman akwai baƙinmu wanda suka taso daga National Headquarters ta jam'iyyar APC, suka zo a wannan wuri domin halartar wannan ɗaurin aure. Muna yi masu fatar alkhairi da su Alƙali Abubakar Salihu Zaria da wanda suka fito daga Kano da wasu sassa daban-daban. Muna masu fatar alkhairi da roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya sa su koma gidajensu lafiya. 'Yan uwanmu Ibo da suke zaune a wannan gari, ƙarƙashin jagorancin shugabansu Eze Ibo, muna maku godiya bisa wannan karamci da kuka yi na zuwa a wannan wuri. Haka zalika 'yan uwanmu Yorubawa wanda suka zo a wannan wuri ƙarƙashin Alfa da dukkan sauran shugabanni, muna yi maku fata alkhairi ko muna godiya. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya sa ku koma gidajen ku lafiya. Wannan zumunci da kuka ɗora, Allah ya sa wannan zumunci ya ɗore tare da mu ba. Sannan a matsayi muna son al'umma su taimake mu da addu'a. Wannan jiha tamu, fitintunun da muke fama da su na matsalar tsaro, Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙin su. A taimaka da addu'o'i. Wannan fitina ba fitina ba ce ta jam'iyyar PDP ko APC, fitina.
Ce wadda ta shafi duk wani ɗan Zamfara, kuma kowane ƙabila yake, kuma kowane addini yake yi, kuma kowace jam'iyya yake. So muna roƙo don Allah mutane su fita siyasa a cikin wannan matsala ta tsaro. Mutum zaɓi abin da ya kamata, taimaka da addu'o'i ba dare ba rana domin tabbatar da cewa Allah Subhanahu Wata'ala ya karɓi addu'o'inmu, mu zaunar da jihar mu lafiya, mu samu arzuka da ci gaban kasuwancin mu da dukkan al'ummar mu da hulɗoɗin da muka san ake yi a wannan jiha su ci gaba. Mai girma shugaban jam'iyya, muna maka fatan alkhairi da nasara bisa ga wannan jagoranci da kake yi. Wannan ya tamu da za a aurar, muna roƙon Allah Subhanahu Wata'ala ya sa mu auren albarka, ya saka maka da alkhairi bisa tarbiyya da hidima da kai da su, da kuma Allah ya sa wannan ya zama a cikin mizani. Da fatan Allah Subhanahu Wata'ala ya saka mana da alkhairi da duk wanda ya samu halartar wannan wuri. Muna godiya, muna godiya, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Lima, na yi murna sosai ganin 'yan PDP a wurin da 'yan APC da sojoji da kwamishinan ilimi. Ni nasihar da zan yi mana ba wata nasiha ce mai tsawo ba, sai dai addu'a ta Allah ya sa mu fita a Zamfara lafiya. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya anshi jagoranci a jihar Zamfara, ina jin tausayinsa a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Jinin da ake zubarwa na bayan Allah, wallahi sai Allah ya tambaye ku ranar tashin alkiyama. Annabi Muhammad, Annabi Muhammad, Annabi Muhammad ya ce la zawalu duniya ahwanu inda Allahi ala qatl mumin. A wayi gari duniya gaba ɗaya ta rushe, ya fi sauƙi a wurin Allah da zubar da jinin mumini guda ɗaya. Babu shakka, kamar yadda shi sakataren jam'iyya ya faɗi cewa matsala ce ba ta PDP ba, ba ta APC ba, ba ta Kiristoci ba, ba ta Musulmi ba, ba ta 'yan birni ba, ba ta 'yan ƙauye ba, annoba ce Allah ya kawo. To amma fa ita annoba tana da sababi, annoba tana da sanadi. A cikin wannan jiha an yi abubuwa marasa daɗi. Nan kurkusa an dinga iban Alkur'ani ana jefawa a cikin masai. Wallahi yana daga cikin abin da ya sa Allah ya saukar da wannan musiba. Abu na biyu, a kama malamin addini a yi masa yankan rago. Tun daga mutuwar Sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu anhu zuwa mutuwar su Sheikh Jafar, Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani Zaria, Sheikh Umar Dan Meshiya Sokoto, da abin da aka yi mana a nan cikin garin Gusau na kashe shugaban majalisar malamai, wallahi yana daga cikin abubuwan da suka tattaro masifa da bala'i a cikin jihar Zamfara. Mutane sun zama makaryata, su rantse da Allah akan ƙarya, su ci amana, su saba alkawari. A kira sallah a jihar da aka fara kaddamar da shari'ar Musulunci, a tada ikama, a yi raka a farko, a yi ta ƙarshe, wai wani da sunan Musulunci yana zaune. Duk mutumin da kuka kulla amana da shi ta kuɗi, sai dai Allah ya cece ka. Maza na ha'intar matansu, mata na ha'intar mazajensu, makwabci na cutar da makwabcinsa, dan uwa na cutar da dan uwansa. Yan kasuwa babu tausayi, ba imani. Yan siyasa kowa matsalarsa ita ce gabansa. Shugabanni ya za su ci zaɓe, ana kisan bayan Allah. To mutane na ganin wannan abin kaman wasa. Wa huwa inda Allahi azimun, abu ne mai girma a wurin Allah. Ga wa'azi da Allah ya saka mana jiya, muna gabatar da walimar mata a nan, aka zo mana da labarin rasuwan Alhaji Mai Nasara Mai Gari. Yanzu maganar da ake, yana cikin kabari, kuma yana wa Allah bayani yadda ya gudanar da rayuwarsa. Shin mu ma ba za mu yi tunanin yadda za mu haɗu da Allah Subhanahu wa Ta'ala ba? Duk abin da mutum ya mallaka a cikin wannan duniyar, a nan ya same shi, a nan zai barsa. Wani malami yana cewa inna mimman kana qablakum, lalle daga waɗanda suka shuɗe gabaninku, qad jama'u falam ya'kulu, sun gama tara kuɗin sun mutu ba su ci ba, sun koma zuwa ga Allah. Wa banaw wa lam yaskunu, sun gama gina gidaje ba su kai ga shiga ba, sun mutu. Wa qata'ul libasa wa lam yalbasuha, sun yanko tufafi ya diddika, rigunan da za su sa ba su kai ga sawa ba, sun mutu. Wa amalu amalan falam yudrikuha, sun gama burace Burace ba su kai ga cimma burinsu ba, sun mutu. Walam tara insanin bi ahadika wafiya, kuma ba wani dan adam da zai cika maka alkawari. Ya ku al'ummar jihar Zamfara, ina yi wa kaina nasiha, ina yi mana nasiha. Ni Abubakar Salihu Zaria, inda nike ba daidai ba na sani, in gyara. Kuma al'ummar jihar Zamfara, kun san inda kuke ba daidai ba, ku gyara. Wallahi saban Allah ne ya kawo wannan musibar, saban Allah ne ya kawo wannan musibar, saban Allah ne ya kawo wannan musibar. Amma ga mafita, ga mafita. Abu na farko shine komawa zuwa ga Allah Subhanahu wata'ala tare da neman gafarar Allah. Allah Subhanahu wata'ala ya yi wa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama gata, wanda duk al'ummomin duniya ba wanda suka samu wannan alfarmar sai mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wace alfarma Allah ya mana? Allah ya ce wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim. Allah bai yi alkawarin zai mana azaba annabi na cikin mu ba. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. Allah kuma ba zai mana azaba ba matuƙar muna istighfari. Ya ku al'ummar jihar Zamfara, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffara. Mu nemi gafarar Allah laifuffukan da ake wa Allah a jihar Zamfara, yanda ake badala, ake saban Allah, mu komo zuwa ga Allah Subhanahu wata'ala, Allah zai gafarta mana. Abu na biyu, shugabanni su dinga tuna mutuwa. Ku dinga tuna mutuwa. Allah madaukakin sarki ya ce da mu: wala qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum wa dhalla ankum ma kuntum taz'umuna. Gashi kwamishinan ilimi, a ofis ɗinsa an yi kwamishinoni daban-daban, wasu sun mutu, wasu suna raye sun shuɗe, shi ma rana na nan zuwa. Ciyaman fati na APC, a ofis ɗinsa an yi ciyamomi na fati sun shuɗe, wasu sun mutu, shi ma rana na nan zuwa. Wakilin walwala ne ko takura ne na jin daɗin jam'iyya ne? To mu ba daɗin muke ji a ƙasar ba da jihar gabaki ɗaya. To kaga ai wakilin wani walwala, mu ban ji wani walwala ba malam, ba wata walwala. Shi ma an yi wasu wakilan walwalan sun shuɗe ko sun mutu. Ga birgediya, janarori nawa ne suka tafi lahira? Shi ma yana nan tafe. Ga wani MD nan na asibiti gabaki ɗaya, wata rana yana cikin kabari. A mu saboda wa'azi akwai sauran lokaci, mu ba yanzu za mu mutu ba insha Allah. To mu ma dai, amma dai saboda wa'azi mu akwai sauran lokaci, amma fatan mu dai Allah ya sa mu cika da imani. Daga ƙarshe ina nasiha ga waɗannan angwaye su ji tsoron Allah, su dubi wannan taro da aka yi albarkacin auren su ne, su riƙe waɗannan mata da amana. Su kuma amaren su ji tsoron Allah, su yi wa mazajen su biyayya. Ga 'yan uwanmu Ibo Igwe, muna roƙon Allah ya sa ya anshi musulunci. Ku ce Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Jama'a, ku ce Allahu Akbar. Muna roƙon Allah ya sa Igwe ya anshi musulunci da shi da cabinet ɗinsa gaba ɗaya. Wata rana a ce mun zo muna walima sun anshi addinin musulunci. Muna tawassuli da wannan haɗuwa, Allah ya zaunar da jihar Zamfara lafiya, Allah ya kawar mana da dukkan wannan musiba. Yanda muka shigo Zamfara lafiya, Allah ka fitar da mu lafiya. Masu ɗauke ɗauken jama'a nan, Allah ya sa kar mu gansu, Allah ya sa kar su gan mu. Allah madaukakin sarki ya sa saɓani a tsakaninmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Wanda tare da kwamishina su ne manyan bakinsa wanda a yi produce. Kun san da PDP da APC duk ɗaya ne a Zamfara. Ina godiya jama'ar alamun da kuke gani a yanzu. Ya mana. Zan wanda tare da kwamishina nake so da gani. Amma amarya da wa'arsa gaba ɗaya. Ya mana ga suna sun taho. Gaba ɗaya iyayen gidan namu. Ina godiya. Iyaye ne wurin wanda muke alfahari da su a abokanansa gaba ɗaya. Alamin Ɗanko yana godiya da dukkan aminansa da suke taya shi da farin cikin bikin 'ya'yansa a garin Gusau ake yin wannan biki.
Ba. Amma yaushe za a yi
Gobe, gobe.
Gobe?
Gobe insha Allah.
A'a.
Kai, to bari in gaya ma gaskiya. Mu ba mu da lokacin da za mu je wannan ɗaurin auren, saboda gobe muna da gagarumin
Yanzu kuna da gagarumin bikin da ya fi na mai gida na?
To, shi da Awwa.
To ku faɗa min, shi mai gidan naku shi Awwa.
A'a, Jatau.
Ai na hana ba maka giwa ba ajin karo.
Kai, bari in gaya ma gaskiya. Kowa ya san wanda aka ce ma Hamsu. Hamisu Hamsu. Ka gane ko?
To na ji, shi zai aure da ɗaya ne. Shi ya sa bikin shehi namu. Kai, ga ku bata min lokaci don ka gane ne ina da katin ciyaman na fati, Tukur ɗan Fulani.
Bari in gaya ma. Mu irin gudunmuwar da mai gidanmu ka bayarwa.
Wata gudunmuwa ka bawa?
Shi Hamisu mai bikin.
Kwarai ko.
To bari in gaya ma. Matasa waɗanda ya ɗauka aiki, waɗanda ka ci ƙarƙashi ne. Matashi ya yi 10,000. Ni mai gidanka ya
Bai ma tsaya nan ba. Batun hidda zakka. To yadda Allah ya ce a fitar da zakka, haka ya fitar da zakka. In har Allah ya tsaga rabonka ciki, to lalle in ko kana sai dai ka ba wani, ba dai ka
Kai ma
Ba nan da ya tsaya ba. In yanzu ka tashi aurar da ɗiyarka, in dai ya ji labari, to in bai mata kayan ɗaki ba, to sai abin da ya fi da haka, sama da haka.
To kai mi mai gidanka ya yi?
Suwa annan, suwa annan, a wace, a wace.
An ƙi a wace.
A wace.
An ƙi a wace.
Ya kuma makaho doki.
Ko ba gudu akwai cin dawa. Bakin cikin masu gani, ina Jatau ɗan adawa?
Gani.
A Jatau. Na ji ka biyo hanya kana ta gaggaya min magana.
Na gaya ma magana.
Ka ce za ka aurar da yara ko?
Mai gida na zai aurar da ɗiya ne guda biyu.
To ba mu zuwa. Ka ga dai, na ɗaya dai. Ɗiyar ciyaman mai katako, ɗan Fulani, Tukur ɗan Fulani. Tana cikin auren gada za a yi na ɗiya tara da za a kai. Kuma shi mai biju shi ya ɗauki nauyin wanga duk bukukuwan. Ko ba haka ba? Shin Tukur za mu ƙi mu tai ɗaurin aure ka ko mai biju?
Wanga shi an magana.
Ka faɗa ne. Ka faɗi mana, in ba minahikin Allah kake ba.
A minahiki ne, minahiki ne.
Lalle dai kan munafiki ne.
Ai in minahiki nika, kai ma minahiki hake.
Da na yi ni.
Yawwa. Kowa ya san duk in za a biki irin wanga na mai gidanka, kana gayyato makahi, kuna yin rawan makahi. To wallahi yau sai na faɗi in ce in baka yi rawan makahi ba, wallahi minahikin Tukur kake.
Shin wai ga wanga biki? Haba kai ko Jatau dattijo da ni, ai na tuba, na tuba.
Ka tuba? To baka ko tare da Tukur wallahi. Wallahi baka tare da Tukur.
To da kai min sheri. Ɗan ɗumin gana nan Yusuf. Ka san shi saboda, wallahi saboda ɗumi, in ya tashi hara ma ya kai. Sakataren watsa labarai na APC ba.
Ka ce sarkin yaƙin minista Matawalle.
To shi yanzu rawa aka so in yi. To zan gwada ma ni ba da na hika Allah nika ba. Da mai biju da mai Tukur ɗan Fulani, tsakani da Allah nika da su, amma za a yi wani abu guda sai yanzu. Tsakaninka da Allah ba manya waɗanda nika kunya da su ne.
Ka ga dai sarkin Arewa shi haka jin kunya ko? Balan baye. Bai nan.
Bai nan. Ta. Sarkin mota shehi wa?
Wa?
Ataka.
Ataka. Shi ma bai nan.
Ta. Ta. Kace kuma Ibrahim Suru, Ibrahim Suru.
Ibrahim Suru ya zo ya wuce.
Ya zo ya wuce. To, amma ina jin akwai rubutu a jabe gare su ko? Ba a kirke can. Ina kake? Yi wa kiɗi, sa kiɗi. Sa kiɗi. Ba da rawa ba ka yi ba. Sa kiɗi, ai bakin farar kaza. Balle na ba gayyata aka ba.
Wannan ba a gare ka, sai na ga Tukur ya mataki.
Ango muna son ya Yawwa, akwai abin da aka shirya. Kayan mai gida ne gaba ɗaya. Yawwa. Ango ya taso Mustapha ya masa kari na musamman game da aure. Masha Allah. Kayan ka ne, wannan kari da naira 1,000. ‘Ya'yan mai gida ne, muna son ango ya taso Mustapha. Mustapha ne da abokanansa. Ango ya sha kanshi yau ranar ka ce. Ga ta ta zo nan. Ta ta zo. Abokanan Mustapha gaba ɗaya. Kowa ya zo ya nuna farin ciki. Ga babban abokanansa bismillah ku yi wa ango kari na musamman. Abokanansa gaba ɗaya kowa zai masa kari. Ga angon nan da kansa shi ma wannan waƙa ta yawa a yi wa ango kari na musamman abokanan ango. Abokanansa gaba ɗaya kuke gani? Abokan Mustapha ango. Allah sarki. Okay. Aminan Mustapha kuke gani? Abokanan ango kowa ya zo ya masa kari ga sunan yana gani? Ga babban aminin ango nan. Ga babban aminin ango ne yana nuna farin ciki. Ana yi wa ango kari. Aminan ango kuke gani? Eh mana. Abokanan Mustapha gaba ɗaya. Ga shi nan kuna gani. Ango shi ma kari da kansa.
Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.